Kun ga namiji, maza, iyayenmu maza abun a tausaya musu ne. Maza suna tafiya duk wani length ɗin da suka sani domin kawai su ciyar da iyalinsu. Just to put food on the table. Namiji yana yin duk wani abun da zai iya. Idan ba ku manta ba, ranar na baku labarin yanda wani ya bula min ƙura. Na ce muku ana gyaran hanyar unguwarmu. Ana yin mana, ana so za a mana titi. So ana haƙan culvert. Masu haƙan culvert ɗin nan ba da inji suke yi ba, da hannu suke yi, da diga suke yi. Maza ne, mazan nan ma ba wai maza irin yara matasa ba ne, wallahi tsofaffi ne. A kullum idan na fita zan je aiki, idan na gansu sai zuciyana ya karaya. A kullum idan na fita zan je aiki, idan na ga suna wannan haƙan sai in ji kamar in yi musu kuka. Ranar na zauna ina tunani, duk wannan aikin suna yin shi don me? Don matansu, don ‘ya'yansu, don iyalansu. Don kawai suna son su ciyar da iyalansu. Don kawai suna son su sauke haƙƙin iyalansu suke wannan aikin wahalan. Aikin da kwata-kwata maybe a yini ɗaya in sun gama bai fi a ba su 3,000 ba. And 3,000 me zai yi maka a wannan zamanin? 3,000 me zai maka a wannan zamanin? Ko shinkafa ba zai gama maka cefanen shi ba. Shi yasa ba saki yayi yawa. Because in dai namiji ya fita ya je yayi wahala ya dawo, irin let's assume wanda suke yin wannan haƙan, wa'innan babanayen da suke yin wannan haƙan. Ya fita tun safe, ya zo ya yi wannan haƙan, ya tashi da yamma, an ɗauki 3,000 an bashi. Fine, an san ba zai isa cefane ba. Ya ɗauko ya kai ma matan shi. Maybe ma bai ci abinci da rana ba, just because yana son ya kawo ma matan shi kayan abinci. Bayan ya kawo mata, sai ta ci complain cewan bai isa ba, a'a 3,000 ba zai ishe ta ba, a'a kaza, a'a kaza. Ta ya ba zai ji haushi ya sake ta ba in mai zafin rai ne? Because in ya tuna da cewa fa ya fita ne ya je ya sha wahala ya kawo wannan abun, sannan ke kin raina, instead of ki karɓa ki yi godiya sannan ki mishi fatan samun wanda ya fi wanda ya kawo a yau, kin zo kina mishi complain. A da ina da wani kalan mentality ba, cewan what a man can do, a woman can do it better. But wallahi yanzun nan ina ganin ba haka ba ne. Because a wannan haƙan da ake yin nan, wallahi babu na mace ko ɗaya. Yara ma matasa majiya ƙarfi babu su. Tsofaffi ne wanda duk sun gama tsufa. Duk da tsufan nasu ba wani, ba zan ce sun gama tsufa ba, sun tsufa. Irin wannan tsofaffin bai kamata a ce suna wannan aikin ba. Because aiki ne na ƙarfi. Dole in ka gansu sai ka tausaya musu. Duk da an san da cewa halak ɗinsu suke nema, amma kuma wallahi in ka gansu sai ka tausaya musu. Idan har ni zan gansu in ji tausayin su, wallahi tallahi dole kai ma in ka gansu ka ji tausayin su. Maza suna ƙoƙari. Mata, don Allah don Annabi ku kasance masu wa mazajen ku addu'a. Ku daina raina abunda mazajen ku suka ba ku. Na san fine akwai maza wanda su wannan sai dai a ce Allah ya kyauta, Allah ya shirya. Amma kun ga masu yin nan, wanda ko ya ne zai kawo miki abinci, wallahi tallahi. Sannan kuma ‘ya'ya, ku kasance masu ma iyayenku, tun tun maza, addu'a da godiya. Domin suna iya ƙoƙarin su domin su ciyar da ku. Suna iya ƙoƙarin su domin su yi muku ko meye na rayuwa, domin a zamanin yanzun nan da ake ciki, a zamanin T-Pain ɗin nan, in dai ka samu wanda zai ciyar da kai, wallahi tallahi ya gama maka komai. Mata, idan har kin san da cewa mijinki yana iya baki ci da sha, wallahi ko babu baya baki sauran irin sutura, an san da cewa eh haƙƙin ki ne, amma a yanzu a wannan zamanin da ake ciki, idan har kika fi ƙarfin abunda zaki ci a gidan mijinki, ko yaya ne kiyi haƙuri ki zauna. In ba dai yana yin wani abun da ya saɓa wa addini ba ne, idan har zai baki ci a zamanin nan, kiyi haƙuri ki zauna. Akan ce wani abun yana koya maka hankali ko?
To yanda na ga wa'innan mutanen suna wannan haƙan, wallahi jikina yayi sanyi. In na ce muku a da ban cika wani tausayin maza ba, wallahi kar ku ce ko ƙarya nake yi muku. Amma ganin yanda wa'innan mutanen tsofaffin nan suke wannan aikin ƙarfin, wallahi tallahi na tausaya musu. A kullum idan na fita na gansu da safe, sai jikina yayi sanyi. Haka zan fita in je in dawo, zan zo in same su suna wannan aikin. Aikin da bai fi kawai a baka 3,000 ba, tun daga safe in suka fara abun nan, tun daga ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 na safe, sai su kai har ƙarfe 6 suna yi. Ga ƙura, ga sanyi, ga rana ya zo ya ƙare a kansu. Wani ma 3,000 nan ma ƙila ma zai je ma ya gama wannan wahalan, ya zo ya fara yin rashin lafiya. Kuɗin jinyan ma babu. Wallahi tallahi mata, mu gode wa maza. Mu dinga gode wa maza. In har namiji zai iya kawo miki abincin da zaki ci, wallahi appreciate him. Maza suna ƙoƙari, shi yasa maza ke mutuwa da wuri, because suna ɗaukan pressure da yawa, suna ɗaukan damuwa da yawa a kansu. ‘Ya'ya, mu dinga gode wa iyayenmu maza. Mun san matan ma suna yin nasu, but kun ga mazan nan, please, mu dinga appreciating ɗinsu. Mu dinga gode musu, mu dinga musu addu'a, because they are really going through a lot. Tun a lokacin Tinubun nan, wallahi they are going through a lot. Allah ya sa mu dace.